To don Allah, don mutum mun zaɓe shi a sati ɗaya ya zo rashin iya siteri ya shiga daji, Allah ya sa taya ba ta fashe ba, mu yar da shi? Sai mu yi haƙuri, mu magargaɗi da sunan Allah, kar a sake rushe gidan kowa, amma dan Allah ba dan ni ba. Dan Allah ka a rushe gidan kowa. Laifin wani ba zai shafi wani ba. Abu ka'ida, abu shari'a. Jama'a, ba a murɗe mana kujera a jihar Filato ba, ba a murɗe mana kujera a Taraba ba.
Girman wani ƙato, wallahi akwai wanda yana tsoron wani fiye da yadda yake tsoron Allah. Yadda zai iya guje ma abin da zai bata ma wannan rai, ba zai iya guje ma abin da zai saba zai fusata Allah ba. A kuwa a tsakaninmu da Allah za ga kowa office office ne, muna da ogunaye, kuna da akwai ogaye, akwai manya. Yadda kake tsoron oganka, yadda kake tsoron Allah, yadda kake tsoron oganka, haka kake tsoron Allah. Command ko za maka, ko kana ɗakin matarka ne sai ka taso, ko me kake dole ka bari. Jikinka na rawa kana sorry sir. Yanzu wannan tsoron da kake masa haka kake tsoron Allah? Sai ka kwatanta a gani. Shi wannan bai da wuta bai da aljanna, karkare ya baka kwairi, ba ba haka ba? Shi kuma Allah yana da wuta, yana da wa? Yana da aljanna. Yau tsoron bayan Allah yadda ya cika zuciyarmu ya fi yadda muke tsoron Ubangijinmu. Wallahi wannan haka ne, alal aini war ra'as ka fara. Yau in America ta yi magana, kowa sai ce samina wa dana. Inda ka san wahayi haka za ce an yadda, kowa zai ce ai haka ne tabbas. America fa ta faɗa kai. Amma America ba ta ƙarya? Haka ba aka ce nan za a kawo hari Abuja, kowa sai ya fara tattara kayansa. An yadda samina, ai America ce ta fara. Sai gashi ba a kawo harin ba, su kuma an kai musu harin. A bayan wannan maganar nawa hari nawa aka kai America? Ya kai uku, kuma da bindiga, kuma yan ta'adda. Nan ɗin kuma da aka fara suka fara cewa za a iya yiwuwa a kawo harin, har yanzu ba a kawo ba. Yadda mutane suke tsoron 'yan adam 'yan uwansu waɗanda suke sama da su, wallahi ba sa tsoron ubangijinsu. Yadda suke tsoron saba ma na sama da su a wajajen aikinsu, a wajajen masana'antunsu, wallahi ba sa tsoron saba ma Allah haka. Haka na mutum zai zo. Wannan faɗan adam ne irinka. Za ma ka iya mai wayo kuma ta tabbata, amma shi Allah na mai wayo? Ba za ka yi ma Allah wayo ba. To duk wanda ya sa tsoron Allah a ransa, sai Allah ya sa mutane su riƙa tsoronsa. Haka abin yake. Duk wanda ya sa tsoron Allah a ransa, sai kaga jama'a halittu na tsoronsa. Haibarsa za su rangare, haibarsa za su rangare saboda tsoron Allah sa. In ka gan shi sai kaga haiba, kana kallonsa sai kaga ma ba maka iya hasan hada ido da shi, saboda mutum ne wanda ya cika da tsoron Allah, akwai haiba a tare da shi. Halittu duk tsoronsa suke, aljanu ma tsoronsa suke, mutane ma tsoronsa suke. Amma idan ka ƙi yadda ka yi tsoron Allah, sai Allah ya turo kaskantacce cikin kaskantaccen bayansa, ya gana ma azaba, ya wulaƙanta ka, ya rena ka. Ba haka ake yi, haka ake yi. Amma in ka ji tsoron Allah fa, duk wani abu da kake gani wani barazana ne, sai sun kuyar da kai a kanka. Wannan ita ce sakamakon tsoro. Sannan akwai tsoro ta ɗabi'a, wanda shi kuma wannan shirka baya shiga. Tsoro ta ɗabi'a, shi wannan tsoron ba zargi a kansa, wanda bawa baya iya cire ma kanshi irin wannan tsoron. Ɗabi'a ce ta bawa, mutum ya ga zaki zai iya guduwa, zai tsorata. Wannan tsoro ce ta ɗabi'a. In abu ya zo maka bagatatan haka, kar ka ce malam hadda kowa tsoro. Eh, ƙwarai da gaske.
Saboda ɗabi'a ce ba wanda zai guje mata. Annabi Dawud ma ba gashi ma tsorata ba. Annabi Dawud yana zaune a cikin gidansa, ya kulle gate din gidansa saboda bai so kowa ya dame shi. Kawai sai Allah ya kawo labara a cikin suratul Sad, ya ce wa hal ataka naba'ul khasmi istasawwaru al-mihrab iz dakhalu ala Dawuda fa fazi'a minhum. Kaji yadda Allah ya faɗa. Faqalu la takhaf khasmani bagha ba'duna. Katanga suka kama, tunda sun zo sun ja ƙofar suka ja kulle yake, suna kusuma ne, suna so kuma su zo a musu hukunci. Da suka ja ƙofa suka ja kulle, sai suka haura ta katanga, sai suka dara a gabansa, sai ya tsorata. Sai suka ce masa kakka tsorata. Kaga yanzu wannan tsoron da yayi tsoro ce ta ɗabi'a, kuma annabin Allah ne. Tsoro ce ta ɗabi'a wanda ba za ka iya raba ɗan adam da ita ba. Ita wannan ba shirka ba ne, ko ba haka ba? Yanzu idan zaki ya shigo masallacin nan, ka gani zan fara fita. Ni zan fara fita. Ko ba haka ba? In maciji ya zugo masallacin da kaya, kafin kowa ya fita ni na fita. Haka kakka zarge ni dan na fita na gudu. Wannan tsoro ne. Baka da wani malami lokacin wancan mulkin ta mai yan malfa, duk Najeriya ba a samu wani malami mai caccakanta irin shi ba. Da aka zo da kuma gwamnan garin, ba zan manta ba, gwamna na Sambo, gwamnan Kaduna. Duk in ya hau mambari to gwamna ya shiga uku, shugaban ƙasa ya shiga uku. Kuma duk juma'a da sabon topic. Zai wahala a hau mambari a sauka ba a caccaki gwamna ba, ba a caccaki shugaban ƙasa ba. Da abin ya musu yawa, malam, da aka jero motoci, malam, ta 'yan sanda, malam, motocin sun fi guda 20, duk shi aka zo kamawa. Tun daga titi aka layi da motoci har ƙofar gidansa. Shi kuma dama kafin su zo wani munafiki ya gaya masa. Tana ba yana ɗan jama'a shi ba kuma yana ɗan bawa. Kafin su zo ya gudu, sai filin jirgi ya haure ƙasa ya yi Saudiya. Inda ba Saudiya dama yana da gemu haka cike, sai ya rarrage gemun saboda in an zo can ɗin ma kar a gane shi. Sai da ya je kuma da suka tafi ko Allah, sai aka zo dawafi, sai ga shiga gwamna. Gwamna shi ba ya zo umra. Da aka haɗu sai aka kallon kallo kawai sai aka wuce. To mu muna zuwa majalisin shi muna saurara karatu. Inda tafsirin da yake da wani juma'a duk da mu ake yi. To da ya je sati zuwa biyu zuwa kusan wata ɗaya duk bai ja sallah ba, sai da talafa sai ya dawo. Da ya dawo zai zo masallaci ya fara karatu. Ana cikin karatu sai aka buɗe tambayoyi. Sai wani ya turo tambaya ce, aka maka Allahu, mun ga an zo kama ka ka gudu. To dama malamai suna da tsoro. Shi kenan zai ce ƙwarai da gaske malamai suna da tsoro, saboda ai Annabi Musa ma shi ma an biyo shi ya gudu, kuma shi Fir'auna da ya biyo shi, to ni Fir'aunoni da suka biyo ni. Ita Annabi Musa ba ya gudu, da haka ni ba ba zan gudu ba. To zama haka shi tsoro ɗabi'a ce. Duk tsoro na ɗabi'a ba a zargin ɗan adam a kansa. Wato sai dai kowa da irin nashi. Akwai abin da wani in ya gani ba zai firgita ba, wani kuma ya gani sai ka ji kamar ran shi zai fita saboda firgicin da zai yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ba haka ya tsorata ba lokacin da mala'ika Jibril ya bayyana masa a gari Hira. A gari Hira ko? Da ya dawo gida tsorata ya yi sosai sama da yadda kake tunani. Lokacin bai san waye ba. Ba shi ne taho gida da sauri ya zo ya shiga gida. Ya jikin shi na ruwa yana ce ba Khadija ki rufe ni, ki rufe ni. A tsorace sai ta ce me ya faru? Sai ce gashi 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 gashi. Ya ce na ji tsoron kai, na ji tsoron kaman ƙarshe na ya zo. Ina tunanin tawa ta kare. Sai ta ce ina taka bata kare ba. Kaga ya tsorata. Ɗabi'a shi tsoro ɗabi'a ce wanda baka iya rabawa Dan adam da ita. Lokaci yayi ko? Da saboda haka Allah ya mata tawfiki ya datar da mu. To saboda haka za mu tashi wal inaba da wal isti'ana insha Allah ta'ala. Wayannan din sai mu zo mu jawabin su sati mai zuwa. Duk nau'i ne na ibada, duk sai mu kuma fayyace su dalla dalla insha Allah. Abinda muka fara daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka kuskure Allah ya fahimci da ku baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.